Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa 'yan Nijar da 'yan yankin Sahel baki ɗaya, muna kira da babban murya gare ku gaba ɗaya 'yan social media. Ku daina fitowa saman réseaux sociaux kuna wallafa cewa za a yi créer guerre tsakanin Mali da tsakanin AES da ita da Alger.
Labarai ne daga jamhuriyar Nijar inda muke kawo muku da ɗumi-ɗumi yadda take kasancewa a can jamhuriyar Nijar ɗin, inda aka yi sanarwa akan cewa a daina yaɗa zancen ƙanzon kurege, wato propaganda. Ana ta cewa Algeria da AES an faɗa yaƙi ko kuma za a yi yaƙi ko kuma dai haka dai da sauransu. Kafin mu so mu kawo muku faifan bidiyon, za mu so ku danna subscribe, ku latsa ƙararrawa, saboda AMDT TV Hausa ce take kawo muku shi a nan gaba da wayoyinku da kuma talabijin ɗinku. Ƙararrawa shine kawai in kuka danna za ku samu labaranmu da ɗumi-ɗumi, saboda muna kawo muku sahihan labarai wanda za ku amfana, ku ilimanta, ku kuma faɗakar, duk za a samu a nan. Nan ne aka samu sanarwa akan cewa a daina yaɗa maganganun jita-jita waɗanda ba su inganta ba, inda aka yi sanarwa a kafafen yaɗa labarai a can ɗin Nijar ɗin. Duk mun kawo muku wannan labarin a baya, muna da ɗimbin bidiyo da za ka je ka ga shin me yake faruwa ne a Nijar a ƙasan wannan bidiyon, ko kuma ka shiga channel ɗin nan. Inda a satin da ya gabata ne muka kawo muku labarin yadda ake dambartuwa a tsakanin Mali da Algeria, dambartuwar da ta kai haka har aka kakkaɓo jirgin Mali, wanda Algeria ce ta yi wannan abu, inda aka yi ta tada hazo har yanzu ana ta cece-kuce a ya za a yi a yi sulhu a tsakani, wanda Nijar ɗin ce ta shiga gaba take son ta ga cewa ta kawo wannan sulhu a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. To me za ka iya cewa, mai sauraro, ga irin wannan labarai da ake ta wallafawa na ƙanzon kurege akan cewa za a yi yaƙi, za a yi yaƙi? Saboda yaƙi ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne, ba a fata a shiga yaƙi. So don haka a dinga duba harshe, saboda harshe yana iya sawa ka faɗa wani mawuyacin hali. So jama'a, ana sanarwa ne a dinga sanin abubuwan da ya kamata a dinga faɗa na alheri. Annabi ya ce ka faɗi alheri ma ko kuma ka yi shiru. So ana ci gaba da sanarwa cewa a daina yayata wannan magana ta za a yi yaƙi, za a yi yaƙi. In aka fara yaƙi an san mafarin abin, amma ba a san ƙarshen shi ba. So a daina wannan zancen yaƙi, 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 yaƙi ba ƙaramin abu ba ne. In aka soma yaƙi sai an girgiza, ana girgiza sosai, ƙasa na girgiza a yaƙi, ballantana ma ana so a jawo yaƙi. So 'yan social media, sai ku yi hattara, sanarwa ce wannan babba, a daina yaɗa zancen ƙanzon kurege da sauran zantuka. AMD TV Hausa ce, wannan ƙararrawar da za ku danna shine kawai zai sa ku samu labaranmu. Ku ba mu menene ra'ayinku akan wannan zance da aka zo da shi? Shin a daina yaɗa zancen nan ko kuma dai a ci gaba da wayar da kan jama'a?